Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Fawa wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ko da ya isa makaranta ma ya samu shi kaɗai da ya zo kamar yadda ya saba. Dama shi kullum yakan riga kowa zuwa, sannan kuma sai kowa ya fita kafin ya tashi ya fita shi ma. Seat ɗinsa ya nema ya zauna, a haka har aka taru cikin class ɗin. Teacher ɗinsu ta shigo, ta lura duk lokacin da ta yi tambaya Abdul ya sani amma ba zai faɗa ba, sai dai ya rubuta ya miƙa wa na gabansa ko kuma na bayansa. Ko kuma na bayansa ya faɗa. Kai ba ita kaɗai ta lura da hakan ba, kusan duka malaman sun lura. Duk kuwa yanda za su yi musu magana ba zai taɓa ɗago kansa ba, balle ya kalle su. Tun wasu daga cikinsu na ɗaukar hakan matsayin raini har suka daina, suka ɗauka haka tasa ƙaddarar halin take. Kuma ga mamakinsu ga shi yaro ƙarami, amma halayyarsa halinsa duka na manya ne. Ba a nan suke shan mamaki ba har sai an kai musu takardarsa suna makin. A haka ya shiga ran duk wani malami da ke koyarwa a makarantar. An tashi direba na jiransa a mota don ya saba, ya tabbatar sai ɗalibai sun gama tafiya ya fito. Kamar kullum sai da suka gama sannan ya fito suka wuce gida. Tsaye take ta kasa zaune ta kasa tsaye a ranar. Yau duk wani tunaninta ya gama kunce mata. Me mai martaba yake tunani yi kenan? Wani irin liƙi da ya toshe yake tunanin ɓallowa? Tana ɗan jimawa ta ja tsaki, ta ƙara jimawa ta ja wani tsakin. Sai dare mai martaba ya shiga ɗakinsa, ai kuwa dama ta kasa komawa nata ɗakin. Tana jiransa. Bayan ta ba shi ruwan sha ne ta tabbatar hankalinsa ya kwanta, ta dube shi ta ce, "Yallaɓai, ka ji dai abin da mutanen nan ke ƙoƙarin jawo mana." "Me fa?" Ya tambaya. Ya tambaye ta cikin rashin fahimta. Na saka sunan Asma'u mana da suka yi. Sai me?" Ya tambaye ta. Ba ka ganin so suke yi su tado da baya ta dawo gaba? Idan ma sun yi hakan ai ba wani abu ba ne Fulani. Kin san dama duk daren daɗewa za su nemi sarauta ta dawo hannunsu. To mene ne a ciki? Ya tambaye ta. Oh, mene ne a ciki ma za ka ce? Ai shi ya sa ma na ga ka tuli kaya ka aika musu. Tun da nake a rayuwata ban taɓa haihuwa ka min irin wannan kayan ba. Ko ka san cewa ina sane da kayan da ka kai? Fulani kenan. Kafin na hau wannan sarauta sai da aka shaida mini cewa duk lokacin da suka nemi abinsu ya dawo hannunsu, babu gardama a ba su kayansu. Shi ne yanzu kike son shigo min da wata magana? Please kar ma ki fara wannan zance. Don ke za ki ji kunya. Wannan a rubuce yake a tarihin wannan masarauta. Don haka kar ki ƙara tayarwa. To kawai ta ce sannan ta fice, amma ba wai don ta yarda ba. Tana ji tana kallo ga ta da 'ya'ya maza da yawa a katse musu yin sarauta. Ina ai ba za ta saɓu ba, sai dai in babu ranta. Abban Abdul cikin sauri-sauri ya fito daga ɗaki yana saukar da hannun rigarsa da ke nannaɗe. Da alamun ruwa a hannunsa, alamun ya yi alwala. Ganin bai ga Abdul a falo ba ya tabbatar masa da cewa ya wuce masallaci. Shi ma masallacin ya nufa, ya samu har an tada raka'a ɗaya. Bin su ya yi, sanda suka idar sannan ya tada tasa raka'ar da ake bin sa. Bayan ya sallame ya hango Abdul zaune yana zaman jiran ya idar su tafi tare. Bayan ya idar ya ɗan yi azkar ya tashi, sannan shi ma Abdul ya tashi suka nufi gida. Hannunsa yana cikin na abbansa. Abban Abdul ya dubi Abdul cikin siga mai daɗi ya ce, "Abdul, yau abbanka ya so ya makarar da kai sallah ko?" Ɗan yaƙe ya yi kawai, wanda ko haƙoransa ba su kai ga alamun buɗuwa ba. Shiru ya yi, shi ma abban nasa bai sake cewa komai ba. A haka suka ci gaba da tafiya don wannan shirin yanzu ya daina damun mahaifin Abdul. Lokutan baya da suka wuce ne har asibiti sanda suka kai shi don dubawa ko ƙwaƙwalwarsa na da matsala ne kan. Shirinsa da kuma rashin son zama cikin mutane an shaida musu. Babu wani abin da ke damunsa, kawai dai hali ne zanen dutse. Haka Allah ya yi shi dunkum. Suna shiga ya wuce ɗakinsa, shi ma abbansa nasa ɗakin ya nufa. Shin su waye Abdul? Waye mahaifinsa da mahaifiyarsa? Alhaji Abdulwahab Ahmad Bukar ɗan asalin garin Maiduguri ne, yaren Kanuri. Sun ɗauki lokaci mai tsayi suna zaune garin Gombe.
Ƙayyade muku lokacin da suka dawo garin Gombe abu ne mai wahala don sun matuƙar daɗewa a garin. Idan ba a faɗa maka ba za ka yi tunanin cewa asalinsu 'yan garin Gombe ne. Suna da 'yan uwa da yawa a garin Maiduguri, don kashi 70 cikin 100 'yan uwansu suna garin Borno. Alhaji Abdulwahab babban ma'aikacin kotu ne wanda ya riƙe muƙamai da dama tun daga barista, kama zuwa judge zuwa Grand Kadi har ya kai shi ga Chief Judge. A halin yanzu haka shi ne babban alƙali na garin Gombe kuma irin wanda ƙasa ma baki ɗaya tana ji da su. Matansa biyu, Hajiya Falmata ita ce babba, yaranta shida, sai Hajiya Aisha ta biyu, yaranta huɗu. Zama suke yi na tsakani da Allah da ƙaunar juna, sam ba su ɗauki kansu matsayin kishiyoyi ba, sai dai 'yan uwa. Shawara wajen Ba su ɗauki kansu matsayin kishiyoyi ba, sai dai 'yan uwa. Don ɗaya kafin ta nemi shawara wajen yin tabbas sai ta tuntuɓi ɗaya. Kowacce na zaune da 'yar uwarta zuciya ɗaya. Abin da ya ƙaranci cikin wannan zamanin namu kenan, za ka samu ko da ɗaya abokiyar zaman tana zaune da ɗayar zuciya ɗaya, to ita sai ta nemi ta ƙuntata mata. Wanda hakan ya kasance hali mara kyau. Idan kin riƙi kishiyarki 'yar uwa ko kaɗan ba ki faɗi ba, sai ma ci gaba da kika samu. Shin wai shi wannan mijin da kike yin abubuwan marasa kyau duk ta dalilinsa a kansa duk don a bar miki shi ke ɗaya har ki nemi ki ɓata wa Ubangijinki a kansa, ki nemi ki ɓata lahirarki a kansa. Wasu matan kan yi abubuwa da yawa wai don su samu kan miji. Allah ya ji ƙan Kabiru Gombe ba don ya mutu ba da ya ce, wai shin idan aka bar miki kan dafa shi za ki yi ki ci? Ba kya tunanin idan aka je lahira ke bayan kin ɓata taki lahirar kin shiga wuta, ba kya tunanin cewa akwai matan hurul ain, ƙarshen kishiya kenan. Ba kya tunanin ke kin yi biyu babu, babu miji babu lahira? Na san duk duniya babu wata macen da za ta ce tana son kishiya. Amma ku sani idan ta zo dole haƙuri za a yi a bar ta ko don gudun ja da maganar Ubangijinmu da Allah da manzonsa. Allah ya sa mu gane mu daina ɓata lahirarmu, mu kuma daina saɓa wa Ubangijinmu, amin. Idan kuwa za ka yi sati ɗaya a gidan, mawuyacin abu ne ka gane waccan ita ta haifi wannan, ko kuma wannan ita ta haifi wannan. Sadiq shi ne babban yaronsu, mahaifin Abdul kenan. Sai kuma Aliyu, sai kuma Aliya wacce ta bi shi, sai Sadiya, sai Fatima, sai Ismail, sai Hamza. Asiya ita ce babbar 'yar Hajiya Aisha, sannan Salim, Muhammad, Sadisu, Muhammad da kuma Tasi'u. Sadiq ya yi karatun shi a BUK, inda ya karanci medicine, yanzu haka yana aiki a babban asibitin garin Gombe. Sannan kuma visiting doctor ne. Akwai wasu ranakun da yake zuwa wasu daga cikin jihohi yana duba marasa lafiya. A asibitin ya haɗu da Safiya, 'yar asalin garin Gombe ce, ta zo practical asibitin. Inda ta gama nursing ɗinta a Bauchi, shi kuma ya je visiting duba marasa lafiya a specialist hospital. A nan ya ganta. Neman su bai ɗauki lokaci mai tsawo ba iyaye suka shiga lamarin aka yi zancen aure. Cikin gidansu gefe guda aka ware aka tamfatsa masa gini mai kyawun gaske. Don zai iya cewa ya ma fi na mahaifansa kyau. Bayan aure da wata 19 ta haifo yaronta Abdul, aka sa mai sunan mahaifin Sadiq, yayin da suke ce mai Abdul kawai. Bayan Abdul har sau biyu tana haihuwa ba sa zuwa dare kuma tana wahaluwa wajen haihuwar sosai. Yawancinsu bridge suke zuwa. Hakan ne ya sa ta ɗan tsaida haihuwar sai bayan da Abdul ya kai shekara 7. Sannan ta sake haihuwa. Da ikon Allah wannan karon Allah ya zaunar musu da yarinyar. Halayya irin ta Abdul ya saka mutane ke zaton ko bai da lafiya ne. Don shi duk yanda ake taro baya zuwa wajen, sannan kuma bai da magana. Sai ka yini cir baka ji maganarsa ba balle kuma dariyarsa. Ganin haka ya sa aka kai shi asibiti don gano ko wani abin ke damunsa. Aka shaida musu cewa lafiyarsa ƙalau, halinsa ne kawai yake haka. Haka sai dai ana buƙatar a ringa zama da shi don ɗebe masa kewa. Shirinsa nan gaba ba a san me zai haifar masa ba. A halin yanzu kuwa mahaifansa sun fahimci halinsa sosai. Ba su da damuwa na ganinsa cikin kaɗaici ko kuma wani abin. Mahaifin Faruk riƙe da hannun Faruk na dama, sannan kuma hannun hagun na riƙe da ƙanin Faruk, gefe kuma Jamilu ne. Dawowarsu daga masallaci sallar asubahi kenan. Jamilu ya dubi Faruk sannan ya ce, "Faruk, Ni kuwa jiya ka je ka ga 'yan matan naka kuwa? I, na je, Faruk ya ba da amsa, amma fa kullum uncle tana bacci idan na je. Abbansa ne ya ba shi amsa da cewa ai to jaririya ce shi yasa take baccin. Ɗaga kai Faruk kawai ya suka ci gaba da tafiya sai da suka zo dab da gidan kowa ya rabu suka yi gidansu. Asalin su Faruk, Abban Faruk ɗan garin Gombe ne, ƙaramar hukumar Kaltungo. ‘Yan uwansa na zaune cikin Kaltungo, mahaifiyarsa da mahaifinsa duka sun rasu. Sunansa shi ne Muhammad Umar Kaltungo. Umman Faruk kuma 'yar Bauchi ce cikin garin Bauchi, anguwar Jahun. Ainihin sunanta Hafsat Isyaku. A Bauchi ya haɗu da ita lokacin yana karatu a ABU, ita kuma tana NCE. A unguwarsu yake zaune gidan kawunsa yana zuwa makaranta kullum yana dawowa. Assignment ta fara kai masa yana yi mata, daga nan alaƙa ta ƙullu mai ƙarfi a tsakaninsu, wanda daga baya suka haɗa soyayyar da har ta kai su ga yin aure. Shekararsu 11 da aure, yaransu uku, Faruk, Kabir da kuma Zaid. Shi ne ƙarami, suna zaune cikin Federal Lowcost. Abban Faruk yana aiki a First Bank, shi ne Assistant General Manager na bank ɗin. Suna rayuwa ce ta soyayya sannan kuma da fahimtar juna shi da matarsa. Girma sosai Husna take yi, ga wata iriyar ƙiba da ta tashi da shi. Ko da yaushe za ka ganta sumul-sumul. Faruk kuwa nan ya samu wajen zama. Yana dawowa daga makaranta nan ne gidan zamansa. Sai kuma zai tafi hadda kafin nan ya ajiye ta ya tafi. Yana dawowa zai dawo gidan ya ɗauke ta. Abin da ke raba shi da gidan sai bacci. Asma'u sai girma take yi tana ƙara wayo, yanzu tana zama ƙoƙarin yin rarrafe take yi, ta yi mugun sabo da Faruk. Don har ƙiwa take yi ta ƙi zuwa wajen kowa idan tana wajensa. Iyayenta kuwa sun ɗauki son duniya sun ɗaura mata. Rigan datti. Maryam sai wayo take yi amma ita sam ba ta da girma. Siririya ce sosai don ko zama ma ba sosai take yi ba. Kyawunta kuwa ko da yaushe yana ƙara fitowa. Sosai mahaifinta ke nuna mata kulawa ta kowane fanni, duk wani abin da za ta buƙata daidai ƙarfinsu suna mata. Jikin ƙiban ne kawai ba ta da shi. Jamilu ne ya shigo gidan da sallama, dawowarsa kenan. Jaka rataye a kafaɗarsa lokaci ɗaya ya shigo. Aisha na wanka a banɗaki, hakan ya sa bai ji ta amsa sallamar ba, kai tsaye cikin falo ya wuce. Ganin ba ta falon ya sa ya wuce ɗakin, jin motsin ruwa a banɗaki ya tabbatar masa da tana cikin toilet. Asma'u na kwance kan gado baccin da take yi hankali kwance, kasa haƙuri Jamilu ya yi sanda ya ɗan dangana zuwa wajen ‘yarsa. Ɗaukan ta yana ƙare mata kallo. Satin da ya yi bai ganta ba ji yake yi kamar ya yi shekaru ne bai ganta ba. A haka Aisha ta fito ta same su, da mamaki take kallon sa. Amma sai ta danne ta ce sannu da isowa, bari in kawo maka ruwa. Tana faɗin haka ta fita falo ta ɗauko masa swan da kuma lemo. Ta zo ta dire a gabansa sannan ta juya kicin don ɗaura masa abinci. Ba ta daɗe ba ta dawo, zama dai ta tsiyaya masa ruwan sannan ta ba shi, karɓa ya yi yana sha, rungume da yarinyarsa a hannunsa. Sai da ya ajiye kwaf ɗin sannan ta dube shi ta ce, "Yaya, baka sanar da ni kana hanya ba. Ai kuwa da na ɗora maka abinci. Kewarku ce kawai ta hana ni sukuni. Ta saka ni dawowa weekend babu shiri. Anya kuwa Aisha ba za mu nemi gida a can ku koma ba? Idan na daɗe ban gan ku ba ji nake yi kamar na shekara." Aya haka? Ta tambaye shi. Insha Allah komai zai zo da sauƙi. Kai ma za ka fara sabawa. Ba ga shi duk Friday kana dawowa ba, kuma ba ka komawa sai Monday. Jinjina kai kawai ya yi sannan ya kau da zancen da cewa Husna ta sai girma take yi. One week da na yi ban ganta ba gani ne ta ƙara ƙiba sosai. Eh, haka ake cewa, wai tana girma, ni kam ba sosai na cika kallon girmanta ba. Ai kina tare da ita kullum. Ya ba ta amsa a taƙaice, eh haka ne kam ta faɗa. Rayuwa ta fara buɗe wa Jamilu, yanzu gabaki ɗaya ya canza, har wata 'yar ƙiba ya yi, hakan ne ma ya faru wajen Aisha. Gabaki ɗaya ta canza, ta yi haske, ta yi kyau. Abubuwa da dama sun canza cikin rayuwarsu, abin da a da ya fi ƙarfinsu, to a yanzu sun fi ƙarfinsa. Yau ne Asma'u ke cika shekara 1 cir a duniya kuma tana tafiyar ta ko'ina. Sauri Jamilu yake yi ya je ya karɓo mata kek ɗin da ya yi oda. ‘Yar motarsa ƙirar 206 cikin bakery ɗin da ya yi oda ya shiga. Wata mata ya samu ya mata bayani, kan tebul ta nuna masa da kek ɗin ke ɗaure da aka yi, yana cikin box.
Box biyu ya samu wajen, wanda ta yi masa pointing shi ya ɗauka da sauri ya fita. Ko da ya je ya samu an gama shirya komai, an yi decorating, ana jiransa. Ajiye cake ɗin ya yi, shiga shiryawa. Ba wasu mutane da yawa ba ne wajen, Umman Faruk ne da kuma Faruk. Sannan da ƙannen Faruk, sai Aisha da wasu daga maƙwabtansu. Suhaila ma bata iso ba. An yi decorating wajen sosai ya yi kyau. Bulbs ne ta ko'ina sai walƙiya suke yi, cake biyu ne wajen. Don Umman Faruk ma da kanta ta yi baking cake mai mugun kyau. Dan tana yi dama har order ana yi. Ita kuwa Husna peach ɗin princess gown aka saka mata. Da hairband peach, shi ma ta yi kyau sosai. Kamar princess, ko da yake dama princess ɗin ce. Buɗe cake aka fara yi, amma ga mamakin su suna ya sha bamban. Dan gani suka yi an rubuta "Happy birthday Abdul is plus one Abdul kuma. Abdul kuma", dukansu suka maimaita. Tsayawa suka yi sun ma rasa abin yi tukunna. Asma'u kuma, mahaifiyar Abdul ta Asma'u kuma, mahaifiyar Abdul ta maimaita. To ya aka yi haka? To ya aka yi haka? Ta tambaya. Duk yanda aka yi an yi exchange ne cake ɗin nan ne. Ina ga exchange kuma? Duk wani abun da muka yi, duk wani abu fa da muka yi haka yake a cikin cake. Hatta da kalar cream ɗin da design. Yanzu dai abin da za a yi, a koma da wuri a je a ga me ke faruwa haka. Idan ma wa'incan ba su ɗauka ba sai a canza, cewar Salim. Hakan za a yi yanzu uncle, a yi sauri please kafin su ɗauka. To, ya ce, sannan aka maida cake cikin box. Suka nufi mota don mayarwa. Yaya, ka mayar, ina ga an yi exchange ne, kada masu shi su samu. An canza musu ba za su ji daɗi ba. To, ya ce haɗe da ɗaukar cake ɗin ya mayar cikin box ya nufi waje. Please. Bayan fitarsu daga cikin gidan, cikin sauri Jamilu ke tuƙi, gabaki ɗaya bai ɗauki sama da 15 minutes ba ya kai shi zuwa wajen. Yana zuwa ya samu matar da ta nuna masa cake ɗin, ya mata bayani. Ce masa ta yi ya tsaya zuwa nan da minute ko da za su dawo da shi su ma. Idan ba su dawo da shi ba sai a yi creaming ɗinsa a canza sunan. A canza sunan jiki. Bai fi 10 minute wajen ba sai ga Salim ya shigo shi ma da ɗan sauri-saurinsa. Ganinsa ya tabbatar da Jamilu cewa shi ma ya dawo da cake ɗin ne. Ko da box ɗin da ke hannunsu iri ɗaya ne. Kai tsaye ya nufo inda Jamilu ke tsaye da wannan matar. Bayani ya mata kan cewa an yi exchange na cake. Ba tare da ɓata lokaci ba ta gwada masa Jamilu. Bayan sun yi musabaha ne Jamilu ya dubi Salim ya ce, ka yi haƙuri fa. Ya kamata na duba kafin na fita. Sauri nake yi ne ya saka ban duba ba, gashi sauri ya haifi nawa. Sorry. Murmushi Salim ya sannan ya ce, ai kuwa babu komai. Tunda yanzu gashi an dawo da shi ai, kuma ko babu komai ai duk wani decorating iri ɗaya ne. Eh, haka ne, cewar Jamilu. Amma duk da haka ba haka aka so ba. Mika masa kek ɗin Jamilu ya sannan shi ma Salim ya miƙo masa na hannunsa. A tare suka jera har bakin mota kowa ya je. Sanda Salim ya buɗe ƙofar motarsa sannan ya juyo ya dubi Jamilu ya ce, "Happy birthday to Husna. Allah ya raya ta, amin." Sannan Jamilu ya ce, "Wish same to Abdul, thanks Salim," ya furta sannan ya kowa ya shiga mota. Suka tayar suka tafi. Ko da Jamilu ya je ya samu Suhaila ta iso, da sauri ya isa ya ajiye kek ɗin. Nan suka fara celebrating cikin nishaɗi. Bayan an gama, Suhaila ta taya Aisha suka shirya ko'ina na gidan. Zaunawa suka yi dukkaninsu suna hutawa. Suhaila ta dubi Aisha ta ce, "Ni kam Anty Aisha sai na ga kamar ciki kike da shi. Ka ji munafuka?" Aisha ta ce, "Yaushe har kika saka min idanu kika gane cewa ina da ciki? Ki fa ji tsoron Allah." Dariya Suhaila ta sannan ta ce, "To anty, yaya za a yi ba zan gane ba? Bayan duk wasu alamu sun bayyana, kya ji da shi." Aisha ta ce sannan ta ci gaba da aikinta na shirya kaya. Suhaila ta ce, "Anty, kin ji ko yadda ake magana cikin gida cewa kun ɗauki al'adu irin na arna kun ɗaura? Allah kuwa har mama ma sai da ta yi surutai. Da na yi mata magana na ce ai babu wani al'adun arna a wajen. Murna ne kawai. Allah sai ta ce wai ma ji da shi ni da ke ɗin." Dariya Aisha ta sannan ta ce, "Amma na kenan Suhaila, amma za ki dawo nan ki ɗan yi mini kwana 2. Wallahi ko kwaɗon kwanan nan ba na jin daɗi," cewar Aisha. "Sai ki tambayi mama. Dan kin san ai ba daga ni ba ne. Sannan Allah anty ki yaye Husna, na faɗa miki ciki ne da ke. Za ta fa iya kwanciya rashin lafiya. Kada ki ganta haka 'yar kuttuɓa.
Tsaf za ta sulluɓe. Aisha ce ta ce, irin wannan ƙiba ta Husna ai ta yi yawa. Allah yarinya sai uwar ƙiba kamar mene. Ƙiban ma ko tafiya ta hana ta, da ƙyar take jan ƙafafunta ta yi rarrafe. Sai ta adin gaske. Ka yi magana ran mahaifinta ya ɓaci. Suhailat ce ta amshe da cewa Allah Husna akwai ƙiba, ni kam. Sau da yawa nakan ga ƙoƙarinki yadda kike iya goya ta. Ai ba wani nauyi ne da ita ba, cewar Aisha, kawai ƙiban ne. Canza zancen dai da cewa anti maman Faruk akwai ta da ƙoƙari. Ki kalli fa gift biyu ta kawo wa yarinyar nan. Dariya Aisha ta sannan ta ce ai ɗayan na Faruk ne fa. Shi ma ai ɗayan na Faruk ne fa. Shi ma har da shi ta tambaya i fa. Ai siriki ne, cewar Aisha. Suhaila za ta ƙara wani zance Jamilu ya shigo, ɗauke da Husna a hannunsa. Ajiye ta yi gefen mamanta ya zauna. Suka ci gaba da hira. Ya dubi Suhailat ya ce Suhaila, ina ganin fa za mu ɗan riƙe ki gaskiya. Antinki ba ta jin daɗi, ni kuma da ni ba mazauni ba. Abubuwa sun fara yi mata yawa, gashi za ta fara zuwa makaranta. Dole sai da taimakonki a kusa. Suhaila ta ce babu komai, amma yaya ka fara sanar da mama tukunna. Sai ta faɗa wa baba ko zai yarda. Idan wannan ne babu komai, idan zan kai ki sai na biya na sanar da su, idan ya so ko da zuwa gobe ne sai na koma na ɗauko ki. To kawai Suhailat ta ce. Aisha ta dube ta ta ce Suhailat, ɗauko min ruwa mai sanyi cikin firij kin ji? Zafi nake ji. Duk wannan iskar zafi kuma? Jamilu ya tambaya, i ta ba shi amsa. Suhaila ta dawo ta miƙa mata ruwan, karɓa ta ta sha sosai. Don kora guda ta shanye, ta dubi Suhaila ta ce kafin ki tafi sai kin yi mana abinci fa. Dan ni kam na mugun gajiya. Ta faɗa tana miƙewa a kujera. Ni kam na shiga uku. Suhaila ta furta da sauran. Aisha ta ba ta amsa, Jamilu kuwa dariyarsa kawai yake yi haka sai da ya gama komai kafin Jamilu ya mai da ita. Sai da ta gama komai kafin Jamilu ya mai da ita. Ya tsaya ya tambaya tukunna, mama ta shaida masa cewa idan babansu ya dawo za ta tambaye shi ta ji, insha Allahu ba zai gagara ba. Ai rashin lafiya ne. Godiya ya yi sannan ya koma gida da niyyar gobe zai dawo ya ji me ake ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.